Dalilin sa aka samu hadisai daga manzon Allah akan cewa Annabi Yunus alaihi salam ga dai jarabawar da ya samu wajen Allah, amma fa kuma mu ma mun ci riba ta labarinsa, domin Allah maɗaukaki ya ce idan mun yi irin abin da Annabi Yunus ya yi, to fa Allah zai tseratar da mu. Akwai hadisin Sa'ad bin Abi Waqqas, ya ce muna zaune da manzon Allah, kunna julusan inda Nabi sallallahu alaihi wasallam, faqala, manzon Allah sai ya ce: "Ala ukhbirukum bi shay'in idza nazala bi rajulin minkum karbun? Kuna so in ba ku labari?" Sahabbai suka ce muna so. Manzon Allah ya ce idan damuwa ta sauka ga wani, ai damuwa tana samun kowane ɗan adam, saboda haka wannan addu'a ce da ya kamata mutum ya riƙe da kyau. Idza nazala bi rajulin minkum karbun, idan bakin ciki ya sauka ga wani, damuwa ta sauko maka, aw bala'un min balayad dunya, ko wani bala'i daga cikin bala'o'in duniya. Kaga kenan kowane irin bala'i, domin jarabawar Allah fitina kowace bala'i ne. Saboda haka kowace irin fitina ta sauka ma bawa, idan yayi ta da abihi, manzon Allah ya ce idan kayi wannan addu'a, yufarraju anhu, Allah zai yaye maka. Wannan sai ya zama to garabasa ce gare mu. Sa'ad bin Abi Waqqas ya ce sai muka ce bala, muna so ka gaya mana ya Rasulullah. Qala fa qala, sai manzon Allah ya ce du'a Zinnun, addu'ar Annabi Yunusa. Zahiri in ka dube ta sai kaga zikiri ne, amma gashi shi annabi ya ce addu'a ce. Saboda haka mu ɗauke ta a matsayin addu'a, ba ma zikiri kawai ba. Ya zama du'a'u matsala kenan, ba wai addu'a ta zikiri ba. Amma in ka dubi abin yanda Allah annabi Yunus ya la ilaha illa anta subhanaka, ai zikiri ne. La ilaha illa anta zikiri ne, subhanaka zikiri ne, inni kuntu minaz zalimin kamar istighfari ne, kamar al-iqraru biz zambi ne. Amma sai manzon Allah ya ce addu'a ce. Manzon Allah ya ce addu'a ce. Manzon Allah ya ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Hadisin yana Sahihu Jami'i Sahih, hadisi na 2605, Silsilatu Sahiha hadisi na 1744, Sahihu Targhib hadisi na 1826. So wannan ya nuna hadisi ne wanda ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato yana da kyau mu riƙe wannan addu'a, wannan zikiri, mu riƙa yin ta idan mun shiga bala'i. Kuma wanda tunda zikiri ne, kaga kenan ma ba ɗaya ba ne, zaka yi ta maimaitawa abinka. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ba laifi ba ne kai tai, saboda manzon Allah ya ce idza nazala bi rajulin minkum karbun aw bala'un da abihi, ya zama wannan ita ce addu'arka, ya zama zikirinka. Akwai wata riwaya ta Sa'ad bin Abi Waqqas wanda ya ba da labari, ya ce zamanin Sayyidina Umar yana mulki, zamanin Sayyidina Umar yana shugabanci, Allah ya kara masa yarda. Marartu bi Usman bin Affan fil masjid, na zo wuce masallaci sai ga Sayyiduna Usman. Kaga a lokacin ai bai yi mulki ba, tunda Sayyidina Umar yana da rai, sai bayan Sayyidina Umar ne Sayyidina Usman ya samu shugabanci. To abin ya auku a zamanin Sayyidina Umar. Shi Sa'ad bin Abi Waqqas ya zo wuce masallaci sai ga Sayyidina Usman. Sa'ad bin Abi Waqqas ya ce fa sallamtu alaihi, sai na yi ma Sayyidina Usman sallama. Fa mala'a ainihi minni. Sayyidina Usman ya juyo ya kalle ni sosai, ya ganni. Summa lam yarudda alayya salam, amma sai yake mayar min da sallama. Gashi ya kalle ni kuma na yi mar sallama, ya juyo ya kalle ni amma bai maida min sallaman ba. Wannan abu ban ji daɗin shi ba, in ji Sa'ad bin Abi Waqqas. Fa ataitu amiral mu'minin Umar Ibn al-Khattab, saboda haka sai na tafi wajen shugaban mu'minai, ya kawo ƙara wajen halifa. Kaga mutanen da haka suke yi, da kaga alamar gaba tsakaninka da wani, maza ka datse. Abinda Sa'ad bin Abi Waqqas ya aikata kenan. Saboda ai ba abin da zai sa kai sallama a ki amsa maka sai gaba. Yayi sallama, Sayyidina Usman bai amsa ba, sai ya wuce wajen Sayyidina Umar. Ya amiral mu'minin, hal hadasa fil islam shay'un? Shin wani abu sabo ya auku ne a musulunci sabanin wanda na sani? Ni dai na san gaba haram ne. Ya faɗa sau biyu. Sayyidina Umar ya ce la, babu wani abin da ya halatta gaba, haramun ne. Wa ma zaka, me ya faru? Sai na ce to babu wani abu da ya faru sabo, illa dai an nima rabu bi Usman anifan fil masjid. Ɗazu na zo wucewa sai ga ni ga Sayyidina Usman a masallaci. Fa sallamtu alaihi, na yi mai sallama. Fa mala'a ainihi minni.
Idanunsa sun ganni kiri da muzo, sun malam yarda alayhi salam, amma duk da haka bai mayar min da sallama ba. Wannan abu shi yasa na kawo ƙara wurinka, ina so in ji me ya faru. A nan take fa arsala Umar ila Usman, ya ayyata da wani aka kira Sayyidina Usman. Yana zuwa, ma manaka Allah ta kuna radatta ala akika salam, me ya hana ka mayar ma dan uwanka sallama a lokacin da ya maka? Sayyidina Usman ya ce ma fa'altu, a ni ban ki mayar masa da sallama ba. Kala sai Sa'ad bin Abi Waqqas ya ce bala wallahi ka ki mai da min sallama. Sayyidina Usman ya ce ni ban ki ba. Hatta halafa, sai da ya ce wallahi ni ban ki mai da maka sallama ba. Wa halaftu, sai na ci ni ma na rantse na ce ka ki ka mai da min sallama. To da aka ana jayayya, Sayyidina Umar yana kallon su. Nan take sai Allah ya tunatar da Sayyidina Usman. Nan take zakara sai ya tuna, sai ya ce bala lalle an yi haka, wa astaghfirullah wa atubu ilai. Yace ina neman gafaran Allah, ina tuba gare shi. Wato abin da ya faru, inni mararta bi anifan, ka wuce ni ɗazu, wa ana uhaddisu nafsi bi kalimatin sami'tuha min rasulillah. Wajen da ka wuce ni ɗin nan kusa da masallaci, ina ta tuna akwai a daidai wannan gurin akwai abin da annabi ya taba gaya mana. Manzo Allah ya taba gaya mana wani abu a wannan gurin, amma na kasa tunawa. Hankali na yana ƙoƙarin tuna wannan abin da annabi ya faɗa mana, ban tuna ba. Yace ma zakartuha qattu illa tagasha basari wa qalbi gishawa. Na dage sai na tuna, ina sai ya zamanto wata wato yana ta mamaye idona, aka samu shamaki a zuciyata, ya zama abin da nake gani ba idanuna ke gani ba shi nake gani ba, zuciyata abin da ke ƙoƙarin ta tuna ba shi take ji ba. A daidai wannan lokaci ne kai kuma ka zo kai min sallama, shi yasa ban ji ba. Sai Sa'ad bin Abi Waqqas ya ce ab ai to ai bari ma zan tuna maka, ina ce ka ce daidai wurin da na maka sallaman nan? Yace ai daidai nan ne. Sai ce to barin gaya maka abin da annabi ya faɗa, ina gurin ai. Kaga hikimar Allah, inda Allah zai dawo da sunnar manzonsa. Sai na Usman ya ce yanzu ka tuna? Yace na tuna. Yanzu abin da zai gwada maka yanda mutanen nan ke daraja manzon Allah, wai wucewa ya zo yi fa kusa da masallaci, sai ya tuna a daidai gurin annabi ya taɓa faɗin magana, sai na Usman, amma ya kasa tuna wannan magana, sai hankalinsa ya tashi. Yanzu hadisi na muka karanta mun watsar, an faɗa kaji ba ruwanka da shi. Allah ka raye zuciyarmu da imani. Amma shi Sa'ad bai manta ba, sai ce fa ana unabbi'uka biha, barin baka labari. Sai ya ce to ina ji. Sai zaman to Sayyidina Usman, Sayyidina Umar duk kuma sun kasa kunne za a ji hadisin manzon Allah. Kai Allah ka sami koyi da waɗannan. Sa'ad ya ce inna Rasulullahi zakara lana awwala da'wa. Wato muna zaune sai annabi ya gaya mana wata magana, sun maja a arabiyu, sai ga wani bakauye ya tafi wannan gurin. Fa shagalahu, wannan bakauye sai ya shagaltar da manzon Allah, ya ja hankalin annabi. Wannan bakauye ya ɗauki, wato ya ɗauki lokaci da annabi sallallahu alaihi wasallam, har ma manzon Allah bai gaya mana ƙarshen abin da yake karantar da mu na ita addu'a ba. Wato annabi ya ce zan gaya muku wata addu'a, yana so ya gaya musu ɗin, sai ga wannan bakawai ya tafi yana da tambaya. Manzon Allah ya keɓe da shi, suka daɗe ya yi wannan tambaya a ƙara, a yi wannan a ƙara. To shi sai na Usman sai ma yake tunanin ko annabin ya gaya musu addu'an ne, alhali annabi bai faɗa ba. Shi yasa zuciyarsa ta kasa gane me ya faru ne. A wannan gurin annabi ya taɓa koya mana wani abu amma na manta. Ashe abin da ya faru lokacin da bakauyen nan ya ɗauki hankalin manzon Allah, har lokaci ya kure, da annabi ya gama ganawa da shi sai manzon Allah ya wuce gida abinsa. To shi yasa sai da Usman bai tuna ba, amma shi Sa'ad bin Abi Waqas ya ce hatta kama Rasulullah, da na ga manzon Allah ya miƙe ya wuce zai shiga gida, fattaba'tuhu, ni kuma sai na bi shi a baya. Shi Sa'ad bin Abi Waqas shi yasa ya riƙe. Falamma ashfaqtu an yasbiqani ila manzilihi, na ga annabi ya kusa ya shigo ƙofar gida, ya ce darabtu bi qadami al-arda, saboda ka sai na buga ƙasa da kafa na. Wato yana bin annabi, annabi bai san yana biye da shi ba. Da ya ga wuf annabi zai shiga gida, saboda fatan ya isan wannan addu'ar, sai Sa'ad ya dinga buga ƙasa da kafar shi, fuf fuf.
Faltafata ilai Rasulullah, sai manzon Allah ya jiyo, da alama da daddare ne. Sai ce, man haza? Abu Ishaq, waye wannan? Ko baban Ishaq ne? Sai nace na'am bare ya Rasulullah. Kala, sai manzon Allah ya ce, ma me kawo ka? Ce to la wallahi ba komai, illa annaka zakarta lana awwala da'awa. To ɗazu ne dai muna zaune ka fara gaya mana farkon wata addu'a, sun maja a hazal arabi, sai ga wani bakauye ya taho fashagala ka ya ɗauki hankalinka, to kuma da ka gama sai zaka shiga gida, to ni fa ina so in san addu'an nan ne, shi sa na biyo ka ya Rasulullah. Sai manzo Allah ya ce na'am, ai ba wata addu'a bace, da'awatu Zinnun iz huwa fi batnil hut. Addu'ar Annabi Yunus ne lokacin da yake cikin kifi, lokacin da ya ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Idan mutum yayi wannan addu'a, manzo Allah ya ce fa innahu lam yad'u biha muslimun rabbahu fi shay'in qat. Babu wani mutum musulmi da zai kira Allah ya roƙe shi da wannan zikiri akan wani al'amari illa stajaba lahu, face Allah ya amsa mishi. Wanda ya nuna maka addu'a ce mai girman gaske. Don haka tana cikin addu'ar da da'iman malamai suke wasiya da kar a bar su, mutum ya yi ƙoƙari ya riƙe su a rayuwarsa, domin ta taho a matsayin addu'a kuma ga ta zikiri ce, sannan ga ta istighfari ne, wato ta shiga sassa daban-daban. Ita kaɗai baka roƙi Allah ba tana isar ma buƙatarka. Saboda in ka ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, ai kai baka roƙi addu'a, baka roƙi buƙatar taka ba, amma Allah zai biya ma buƙatar. Sannan a nan take ana rubuta maka ladan zikiri, sannan kuma gashi tuba kake yi ga Allah. Don haka yasa addu'ar Annabi Yunusa ta shiga zikirin Allah, ta shiga addu'a, sannan kuma ta shiga wato abubuwan da ake tawassuli da su Allah ya yaye wa mutum damuwa. Yana daga cikin bayanin Ibn al-Uthaymin a littafin Majmu' Fatawa wa Rasailihi, yana mujallal na 17 shafi 466, ya ce wajibi ne mu sani ita damuwa tusibul mar'a, tana samun kowane ɗan adam. Idan ko damuwa tana samun kowane ɗan adam, da farko dai hiya min jumlati ma yukaffaru anhu biha. Idan damuwa ta zo maka, hikimar Allah ita ce dalilin wannan damuwar Allah yana yaye maka, yana gafarta maka laifi. Saboda shi musulmi duk sa'ilin da wani abu ya bata masa rai, nan take Allah yana gafarta ma zunubi ko da baka roki Allah ba. Shi ake nufi da kafara. Wa yukhaffafu anhu min dhunubihi. Fa idza sabara, don haka idan damuwa ta same ka, kai haƙuri, wahtasaba, mutun yayi fatan ya samu lada a wajen Allah, usiba ala zalika, sai Allah ya rubuta masa lada. Wato ita musiba ga musulmi, fitina ga musulmi, wato ba wai na kasa bace, rahama ce. Wa ma hadha fa innahu la haraj ala al-insani an yad'u bil adiyati al-ma'sura li zawal al-hammi wal ghammi. Damuwa da kunci, abin da ke kawar da su addu'o'i guda biyu ne waɗanda suka fi daraja. Ita wannan addu'a da ta tabbata ta yaye bakin ciki ita ce addu'ar Annabi Yunus da muka karanta a nan, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Saboda Allah ya ce fastajabna lahu wa najjaynahu minal gammi. Kaga damuwa kenan, bakin ciki. Saboda haka Allah ya tabbatar ya tseratar da Annabi Yunus daga bakin ciki ta dalilin wannan zikiri. Sai kuma Allah ya tabbatar mana ba Annabi Yunus kadai ba, wa kadhalika nunjil mu'minin. Kaga Allah ya mana alkawari idan mun shiga bakin ciki muka yi wannan, mu ma Allah zai yaye mana. Allah ka yaye mana. Na biyu, in ka dawo ta sashin hadisi zaka samu hadisin Abdullah bin Mas'ud. Hadisin Abdullah bin Mas'ud shi ma ya inganta, yana Sunan Ibn Majah. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya inganta shi a littafin Shifa'ul Alil, yana shafin 274. Hadisin yana Silsilatu Sahiha, hadisin 199. Manzon Allah ya ce ma qala abdun qattu idza asabahu hammun aw hazanun, damuwa ta same ka ko bakin ciki, kai wannan addu'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce illa azhaba Allahu hammahu wa abdalahu makana huznihi farahan. Allah zai kawar da damuwarka, kuma ba nan kadai ba, Allah zai canza madadin damuwan sai ya kawo farin ciki a wannan gurbi. Saboda haka yasa in dai ta gefen Alkur'ani ne, to addu'ar yaya damuwa ita ce ta Annabi Yunus alaihi salam. In ga dawo ta sashin hadisin manzon Allah, addu'ar da take kawar da damuwa ta samar da farin ciki ita ce addu'ar Abdullah bin Mas'ud.
Manzon Allah ya ce, Allahumma inni abduka Ibnu abdika Ibnu amatika nasiyati biyadika madin fiyya hukmuka adlun fiyya qada'uka as'aluka bi kulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsaka aw anzaltahu fi kitabika aw 'allamtahu ahadan min khalqika aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaibi indaka an taj'al al-qur'ana rabi'a qalbi wa nura sadri wa jala'a huzni wa dhahaba hammi. Wannan addu'a ita ce ta zo ta hadisin Abdullah bin Mas'ud. Babu wata addu'a mai kawar da baƙin ciki da damuwa da takaici bayan ma Allah ya kawar ya mai da farin ciki a wannan gurbi sai wannan addu'a. Saboda haka in ka dawo ta hadisi, wannan addu'a bai kamata mu sake ta ba. Allah ya sa.